Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ɗauke da wa'insu bayani da falala da daraja na wa'insu gwalagwalai na sallolin nafila wanda ake yin su a tsakanin magriba da isha'i, kamar yadda aka ruwaito daga Aba Huraira, ya ce duk wanda ya yi sallar nafila raka'a shida, don raka'a biyu ai sallama, Fatiha da kowane irin sura, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka ladan ibadar shekara 12. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka zunubanka na shekara 50, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja ne na sallah raka'a shida wanda ake tsakanin magariba da isha'i. Sannan sai kuma wata sallan daban wanda aka ruwaito ta daga Sayyada Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi sallah raka'a 20 a tsakanin magriba da isha'i, tsakanin magriba da isha'i raka'a 20, dan raka'a biyu ai sallama, Fatiha da kowane irin sura, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gina maka gida a cikin aljanna, wanda a cikin wannan aljannan naka fiha ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatarin ala qalbi basharin qaddu. A cikinsa akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da kunne bai taɓa jin labari ba, akwai abin da zuciya ko da tunani ba ta taɓa rasawa ba. Za a yi maka tanajin shi a cikin gidan aljanna saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah zai baka wannan.